Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, abokan hira, barkanmu da warhaka, barkanmu da sallah, barkanmu da dawowa hutun sallah. To da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Ina barka da sallah ta. To ina nan dai ina bin ku. Sannan albishir da zan muku, Pinkish Lady dai Allah ya sa ta sauka lafiya, ta sami ‘yarta mace. Sunanta Adina. To ga waɗanda suka riga suka yi mana addu'o'i da fatan alkhairi a kafafen sada zumunta, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kuma muna so a saka Adina da mahaifiyarta a cikin addu'a saboda CS aka yi mata, kun san sai ta yi doguwar jinya. To dai da fatan Allah ya bata lafiya. Kuma kamar yadda na gaya muku, yau za mu dawo hutu, Allah ya nufa, ga mu nan mun dawo bakin aiki, bakin fama, in Allah ya yarda kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Mace Ɗaya, kashi na 15.
Ba zan taɓa auren Khadija ba, muddin Safiya bata aminta ba. Ya ƙara shaida alamun fargaba da damuwa akan fuskarsa. Fatansa bai wuce kada abin da yake ɗauka a matsayin ba matsala ba ya kasance matsala a gare shi. Dakta ya bubuga kafaɗarsa. Shi kenan amini na. Allah ya tabbatar mana da dukkanin alkhairi. Wai tsaya, da kake batun Safiya. Ita Khadijan tana son ka ne? Ka san fa yaran zamanin nan suna raina dattawa irinmu. Murmushi mai burgewa ya a karo na biyu tun zamansa a wajen. Bai ce uffan ba. Jan shirinsa zai yawa ya sa dakta ya ƙara yi mishi magana. Ya dace ka soma neman amincewa ita Khadija kafin ka soma da Safiya. A gani na kenan. Maimakon ya bashi amsa sai ya miƙe tsaye. Malam, ina da aiki a gabana. Sanin halinsa ya sa Isiyaku ya share zancen ta hanyar darawa. Soja na kenan. Ai baka isa ba. Mu je mu ci abinci tukunna. Mejo ya taɓe baki game da duban agogonsa. Ka yi haƙuri dai, sai wani lokacin. Suka jera suna hira har wajen motarsa. Nan da nan aka wangale mishi ƙofa ya shiga, suka ƙara yin sallama. Mejo ya tsira lambar waya ta idanu, sa'ilin da motocin suka hau kan titi. Yanzu ne ya fi dacewa da ya zage babban yaƙi har ma ya kafa gwamnatinsa a zuciyar Dija. Ta saki baki tana dubanta, da gudu kuma ta iso ta rungume ta. Shegiyar gari, kamar a mafarki yau kuma kin tuna da ni? Khadija ta yi dariya suka cafke da Karima wacce dama sa'a ta ce. Sai bayan sun zauna kuma hira ta ɓarke, har Karima ta ɗauki wayarta tana faɗin, bara na duba adadin surukan namu. Khadija ta yamutsa fuska. Ke an gaya miki ni irin ki ce? Ba kowane tsami nake kulawa ba. Ta daki cinyarta. Bari baban Ummi ya shigo. Kenan har da shi a tsamayen nawa ko? Khadija ta yi dariya tana sosa cinyar. Ba ruwana. Ke shawara fa na zo ki bani, amma kafin nan bari na yi sallah.
Ta miƙe ta shige ban ɗaki. Karima dai ta gyara zama tana karance saƙonin da wanda ta gani ta yi wa laƙabi da Yaya Hashim a wayarta. Wani katin waya ne, wasu kuma kalamai ne na soyayya da Hausa, har ma da na Turanci. Waɗansu ta san da wuya idan Khadijan ta fahimce su, sai dai ko idan da baki aka karanta mata za ta fahimci wasu kalmomin. Bayan ta idar, Karima ta zubo mata fatan doya wacce ta ji busasshen kifi da kayan ƙamshi. Tana ci suna hira, har dai Khadijan ta gangaro kan matsalarta. Ta kwashe matsayin Hashim ga Kamal da kuma farkon fara soyayyarsu. Sai dai ko kusa bata faɗa mata mafarkinta ba. Ba za ta iya ba, abin da nauyi. Ki bani kyakkyawar shawara Karima, ya kike gani? Nemi shi izinin turowa ko kuwa? Haba Khadija, ko kuwa me? Har kina da sauran kokonto game da haka? Murmushin takaici Khadijan tai. Ba na kokwanton komai, sai dai bambancin da ke tsakaninmu nake duba. A komai Hashim ya girme min. Anya iyayensa za su amince da ni a matsayin surika? Karima ta ci gaba da bin fuskarta da kallo cikin nutsuwa. Ina da yaƙinin tabbas ba za su ƙi aminta da hakan ba. Ke dai kawai ki tattara nutsuwar ki gare shi. Ki ba shi damar ya fito. To karatu na fa? Murmushi Karima ta yi. Aure ba zai hana ki neman ilimin addinin ki ba Khadija. Ki amince mishi. Na tabbatar ko su mama za su ji daɗin haka. Haka dai ta ɗora ta akan hanya mai kyau, har ta yi na'am ta amince. Duk da a can ƙasa ranta matuƙar ta tuno da Mejo, takan ji ɗacin rashin dace da samunsa. Ina ma a ce babu abin da zai iya musu shamaki. Sai kusan la'asar ta yi shirin tafiya. Muna kusa-kusa da ku, amma kun tashi kun ƙara luluƙawa. Ni tsoro unguwar nan taku take bani. Ɗazu da rana kamar ba rana ba, shiru babu kowa. Ina jin dai wata rana idan mutum bai yi da gaske ba sai a sace shi. Karima ta yi dariya. Gashi na ce ki jira Abba Muniba ya dawo kinki. Khadija ta sa kai ta fita tana faɗin bana hawa motar tsami.
Duka Karima ta kai mata suka yi dariya, ta dubi sararin samaniya. Kin gani ko? Ya salam, dama kwana biyun nan zafin yana ta ƙara gaba. Ina tsoron kada ruwan nan na farko ya sauka a kaina. Karima ita ma ta dubi samaniya. Hadari ne baƙin ƙirin kuwa, sai ƙarar cida kake ji. Ki zauna, idan ya dawo sai ya sauke ki wallahi. Ta taɓe baki gami da riƙe haɓa. Tab, ai na gaya miki ko motar waye. Ta ƙara da murmushi. Karima ta yi ƙwafa, ita ɗin ma dariya take. Allah ya nuna min wannan miji naki, zan rama ne. Ko juyawa ba ta yi ba ballantana kuma ta bata amsa. Sai da ta fito sosai kafin ta dubi gabas da yamma. Ta numfasa, a fili ta furta, wannan unguwa ba ta yi ba. Wato su kuma sai da yamma suke ɗan farfitowa. Ta kama hanya tana so tafiya don nufar titi. Don kuwa fita daga lungun ma nasa aiki ne. Duk da tsoron da take ji kada a tsuge da ruwan sama, wannan bai sa ta fasa ci gaba da tafiyarta a nutsa ba. Sai dai kuma kamar jira ake ta kai titi, kawai sai saukar ruwa kake ji. Sai dai kuma sanne-sanne yake zuba amma da yawa. Ta dafe goshi. Titin nasu babu yalwa abin hawa, kamar an yi shararsu. Masu wucewa kuwa duk wanda ta tsayar ba sa tsayawa. Ta juya tana duban layin su Karima. Ko dai za ta koma ne? Kai, wannan nisan kafin ma ta karasa ta san ruwan ya gama jiƙa ta. Ya daidai da tahowar motocinsu. Lokacin ne ita ma ta mai da dubanta ga kallon titi bayan ta sanya hannu ta tare goshinta kamar mai kare zafin rana. Baya jin a kowane yanayi yake zai kasa gane ta. "Stop the car!" Ya yi umarni ga Victor. Victor ya musu hon mai ƙarfi kafin ya taka birki a gefen da Khadija take tsaye. Ganin haka motar bayan shi ta taka birki ta tsaya, su ma na gabansa suka tsaya cak. "Inna lillahi!" Ta yi furucin tana mai matsawa baya da sauri. Babu inda baya rawa a jikinta, musamman ganin da ta sojoji sun diddirgo daga motocin. Ɗaya ya yi azama buɗe lemar hannunsa. Maimakon ya fito daga motar, sai kawai ya sauke gilashinsa. Ido huɗu suka yi tana shirin yin gaba. Ganin Mejo ba ƙaramin rikicewa ta yi ba. Yewa ɗaya mai riƙe da lema umarni akan ta shigo su sauke ta. Da saurinsa ya nufi wajenta, ya sa lemar a samanta. "Hajiya, Uga ya ce ka zo a kai ka gida." Da kunya ta musu akan hakan, duba da matsayinsa na mutum mai karamci matuƙa a gare ta. Jiki a salibi ta bi bayansa tana mai tunanin inda za ta shiga. Abin da ya bata mamaki, kawai sai gani ta ya buɗe mata mazaunin da yake kusa da shi ta ciki. Ta saci kallonsa, idanunsa suna kanta. Ta yi azamar risinawa ta gaishe shi. "Ki soke, shigo mu sauke ki, Dija." Ta shiga ta zauna aka rufe. Ba ta yi mamakin jin ya sanarwa ma'aikatan nasa unguwarsu ba. Shiru ya ratsa, banda sanyin AC babu abin da kake ji a motar. Babu abin da yake sai satar kallonta. Ga Khadija kuwa, ƙamshin turarurrukansa masu tsada da suka mamaye motar, su kaɗai take shaƙa. "Dija, kuna da ‘yan uwa nan ne?" Ta dube shi kafin ta saurin ɗauke kanta. "Eh." Ya jinjina kai bai ce komai ba. Shirin dai ba mafita ba ce. "Me yasa ban ganki a gidana ba? Ba ki son kawo ziyara ko?" Babban magana. Dama yana sane da haka? Banda abinsa idan ta kawo ɗin ma, ai ba samun haɗuwa da shi take ba. Muryarta a sanye kamar wacce aka yi wa duka. Wannan karan sai da ta ɗan murmusa. "Zan zo. Ko ba za ki gane ba? Kina buƙatar direba ya kawo ki?" Ta ɗago ta dube shi. Kallon da yake mata ya bambanta da na koyaushe. Ba irin wanda take gani ba ne. Ta ji saƙo na musamman, ta yi azamar girgiza kai bayan ta kau da ƙwayar idanunta daga kan nashi. "Zan gane, ina zuwa makaranta ne, shi yasa ban fiye fita ba." Ya yi murmushi. "Good, ita ma matar gidan za ta je Gombe ne, idan ta dawo sai ki ƙoƙarta kawo mana ziyara. Wace makaranta kenan kike zuwa?" Oh, yau Mejo da kansa ke jan mace da surutu. Jiko Victor bai ma jin abin da suke faɗi. "Islamiyya ce, a nan unguwarmu take." "Ok, ba kya sha'awar boko?" A sanye ta girgiza kanta wanda ke ɗauke da a'a. "A yanzu na fi son na inganta karatun addini na kafin hakan ko da zan yi." Ta burge shi matuƙa. Dama bai shaida ta da rashin sanin ya kamata. Ya lamshe ido ya buɗe. A haka ya tsira yatsun hannunta idanu waɗanda take ta wasa da su, kafin ya ɗauke kai numfasa. "Dija, aure fa?" Gabanta ya bada dam. Jikinta ya haurawa fiye da na farkon ganin motocinsu. Ta yi shiru, shi ma ya biye mata har suka yi sakan 2 a haka. Ya kwantar da kanshi akan kujera yana dubanta. Duk magana da yake yana yin ta ne cikin tausassan lafazi da sanyin murya. "Mm?" Ya ƙare mata tuni. Ta rantsa ido. Ita dai ta san tana son shi, Jin muryar shi yana ƙara ƙarfin ƙaunarsa a zuciyarta. Insha Allah da zarar miji ya iso zan yi. Ko da a ce Muhammad ne? Ta yi wani mugun firgita, ta ɗago ta dube shi cikin matuƙar razana. Tabbas shi ya magana, idanunsa ƙur a kanta, sai dai saƙonin da yake aika mata sun girmama a gare ta. Ta ɗauke nata idanun waɗanda suka ciko da ƙwalla. Me ke faruwa? Inna lillahi. Wani Muhammad yake magana a kai? Ya ɗauke kansa gare ta. Bai tare da kowace fargaba, burinsa ya isar, kuma ya isar ɗin. Saura ta yi nazarin maganganun da kanta. Oga, mun iso. Khadija ta yi saurin duba, ruwan ma kamar yayyafi kaɗai aka yi a nasu unguwa. Murya na rawa ta ce, "Don Allah zan ƙarasa daga nan." Ya yi shiru, sai kuma ya umarci Victor akan ya tsaya. Bayan sun tsaya ta yi furucin godiya da kyar, sakamakon kanta da haka nan ta ji yana sarawa. Ga wannan, ya miƙo mata kuɗi ‘yan dubu-dubu waɗanda bata san ko nawa ba ne. Don Allah ka bar shi, na kawai ji ta ya kama hannunta ya sanya mata a tafin hannunta kafin ya saki. Ta dube shi, hankalinsa ma baya gare ta. Fuskar nan baka gane yanayinta. Ki gaida su mama. Ta sauka bayan ta sanya kuɗin a cikin mayafinta. Da sauri saurinta ta miƙe cikin layinsu. Ga dukkan wani mai hankali, kallo ɗaya zai mata ya sa alamar tambaya game da lafiyarta. Kana ganin ta kasan a ruɗe take. Har lokacin bata iya saita zuciyarta ba. Mejo ya hargitsa kwanyarta. Me ke shirin tabbata? Mafarkinta? A zauren gidansa ta tsaya ta mai da numfashi. Hannu ɗaya ta dafe ƙirjinta, idanunta kuma ta limshe ta buɗe su. Ganin abin take kamar a mafarkinta. Anya Mejo yana cikin hayyacinsa kuwa? To idan baya ciki, ina hujjarta? Babu. Bata yadda ta shiga gidansu ba sai da ta tabbatar da samun nutsuwarta. Mama tana ganin ta ta yi hamdala. Yanzu nake shirin leƙa na bayar a siyo min katin waya. Na ji an ce an yi ruwa a unguwar su Karima sosai. Gashi kuma bana son kaiwa darenki a waje. Khadija ta yi murmushin yaƙi. Gaba ɗaya jikinta ya sanyi. Ta labarta mama yadda Mejo ya ganta har ya rage mata hanya ba tare da ta faɗa mata hirarsu ba. Ta miƙa mata kuɗin da ya bata. Mama ta ɗaure fuska. Ke kuma shine kika karɓo? Ya zan yi, ya ce lallai sai na amsa. Ta faɗa lokacin da idanunta suka hasko da yadda aka bata kuɗin. Oh, Allah ya biya shi da alheri. Amin, bari in canza kaya. Ta faɗa ɗakinta. Bayan ta jefa jakarta akan leda da ke malale da ɗakin, ta fidda mayafinta. Ƙamshin turaren Mejo kawai yake. A sanne ta kai shi kan hancinta tana shaƙa, idanunta a limshe. Firgigi ta buɗe idanunta. Me take yi haka? Wa take tunani? Mahaifin Kamal? Mijin Momi? Kuma mahaifiyarsa? Ta yi saurin jefar da mayafin, sai kawai ta hau rage kayan jikinta, ga ruwan hawa yana kwaranyowa daga idanunta. Ita kan so bai kyauta mata ba. Ya miƙa zuciyarta ga wanda ya fi ƙarfinta, nesa ba ma kusa ba. Wai me yake nufi da kalamansa? Dija, aure fa? Ko da Muhammad ne? Ta riƙe kai daga ita sai ɗaurin ƙirji, sai Safa da Marwa take a ɗakin. Gobe za a soma bikin ‘yar uwarki Kaltume. Muryar mama ta katse mata tunaninta. Ta rantsa ido ta numfasa, da kyar ta iya amsa maman, Allah ya nuna mana to. Ƙarar shigowar text ya katse tunaninta a karo na biyu. Ta fiddo waya cikin jakarta ta duba. Lambar da ta taɓa kiranta ce ta yi ta magana ba a ce komai ba. Ta buɗe saƙon. Ki samar wa kanki nutsuwa, ki yi tunani mai kyau. Ba za ki da na sanin auren Muhammad ba. Ta karanta ya fi sau biyar, har sai da ta ji muryar mama tana tambayar ta abin da take a ɗaki. Sannan ta aje waya ta zura doguwar rigarta ta shan iska ta fito. Tana taimaka mama da aiki tana tunani. Fargabarta ko sai ƙara gaba take. Mejo Muhammad Kasim. Tabbas shine sunan daɗi na ainihi. Ina za ta da wannan abin kunyar? Ya zama tun da wuri mata ba Hashim dama turo magabatansa. Ya zama lalle ta yi haka, idan ko ba haka ba abin ɓoye zai fito fili. A fusace ta shigo falon, ta yi jifa da takardun hannunta da jakarta, ta zube akan kujera ta ci gaba da kuka har da shasheka. A ruɗe ya biyo bayan ta yana kira, "Sina." Ya ƙarasa ya dafa kafaɗarta, ta fusge ta ja da baya a fusace.
Ka rabu da ni, ni ka ƙyale ni, ka tashi ka tafi wajenta, babu abin da zai ƙara haɗa ni da kai. A gaban idanuna haka yi musayar lambar waya da wata arniya, ka cuce ni yaya Kamal, ka karya alkawarin da ka ɗauka min tun kafin a je ko ina.
Duk da ransa a ɓace yake, haka ya ƙoƙarta ya danne. Cikin tattausan murya ce, "Haba Sina, kada ki yanke hukunci kai tsaye mana. Kawai old friend ita ce fatan a secondary school."
Menene a ciki don mu yi musayan lamba? Kawai old friend ita ce fa tun a secondary school. Menene a ciki don mun yi musayar lamba? Kika san lambobin 'yan mata nawa nake da su? Kin taɓa kama ni da wata muna waya? Ba na son wannan zargin. Hakan yana nufin biki yarda da ni ba. And as far as I know, ni ban taɓa miki alƙawari kai tsaye ba. Na ce miki ni dai idan Allah bai kaddara ba. Amma ni Kamal ba da niyyar ƙara auren wata 'ya mace bayan ki. Gaba ɗaya kin tayar da hankalinki, ba ki ko duba bebinmu da ke jikinki? Ya ƙara yana ƙara marairaice murya. Ya jawo ta, don tana fusgewa har ya shawo kanta. Ba ta jin za ta bar kishinsa. Tana da kishi, kishin ma mai tsanani. Ba za ta taɓa iya jure ganin mijinta da kowace mace ba. Hakan ya sa ta ci alwashin yin bincike a wayarsa don ganewa idanunta. Tana ta zuci zucin ya fita masallaci, sanin da ta yana bar wayarsa a gida. Ta kwana biyu ba ta yi mashi bincike ba, gara ta duba a yau ta gani. Kai tsaye yana fita daga gidan, ta buɗe wayar ta shiga. WhatsApp ta soma leƙawa. Cikinta sai da ta ji ya bada wani irin ƙara ƙululu. Ta zaro ido, a sannu take scrolling tana duba. ‘Yan mata dai ga suna har da abokan karatunsa na Dubai farare ƙal. Idanunta ya kaɗa ya ja. Babu wacce ta fi tsaya a ranta kamar wata Safina. Ta haɗi iyakar haɗuwa. Sai dai ta lura gaba ɗaya kamar bai fiye ba su amsa a saƙonninsu ba. Kawai sai ta fashe da kuka. Ashe ita nan bonono take yi. Rufin ɗaki take da ɓarawo. Sallama ta kasa tashi ta yi. Aiko yana shigowa ta dube shi a hargitse. Ya hangi wayarsa a hannunta. Nan da nan ya ɗaure fuska cikin dakiya, duk da cewa gabansa ya faɗi. Alal haƙiƙa yana son Hasina ƙwarai. Baya son ɓacin ranta. Ya ƙaraso ciki. Wa ya baki izinin ɗaukar min waya, haki min bincike? Kin san haramcin hakan kuwa? Ta ci gaba da bin fuskarsa da kallon mace amana. Ba ni wayata, ya faɗi yana mai miƙa mata hannunsa. Ta miƙa mishi idanunta akan fuskarsa. Wace ce wannan? Ya dubi fuska waya ya ƙara ɗaure fuska. Ba na son bincike, Sina. Hakan da kika yana ƙara fahimtar da ni cewa lallai biki yarda da ni ba. Na gaya miki ni Kamal ba na soyayya da kowace mace. Ke kanki kin sani. Haka ya ta mata bayani har da ya samu ta sassauto ganin tana kuka. Ya lallaɓa suka shirya, a ƙarshe ta yi mishi alƙawarin ba za ta ƙara bincika wayarsa ba. A gefen Khadija kuwa, washe garin ranar da abin ya faru, ta yi kiran Hashim wanda ya jima yana jiran ganin kiranta. Ta sanar mishi lalle ta amince ya turo iyayensa. Kai ta haƙiƙance san da Hashim yake gare ta, babu algus a ciki. Gaba ɗaya ya rikice a wayar, sai sambatu yake a gare ta tare da ƙara kwaɗaita mata aurensu da tanadin da ya a gare ta na kulawa da rayuwarta. Tausayinsa da tausayin kanta ya kama ta. Har ƙwalla ta yi. A ranar ko har Kamal sai da ya kiranta, ya nuna mata farin cikinsa a zahiri. Hakanan ko da ta sanar da mama cewar ta yi wa Hashim izinin turowa sun ji daɗi matuƙa. Musamman baba, wanda yake faɗin burin gwaggo zai cika. A daren Hashim ya kira ta ya ce za su zo nan da sati, wanda ya kama Juma'a. Ta sanar da iyayenta. Duk wani abin da take cikin sanyin jiki take yin sa. Sai dai tana ƙoƙarin kwantar da hankalinta idan ta ga yadda iyayenta da ‘yan uwanta suke murna da aurenta. Kaira da tsohon cikin haihuwa yau ko gobe, sai da ta zo gidan, kai tsaye daga makaranta. Ta yi murna har ta rasa inda za ta sa kanta. Yadda ta dinga yi ma, sai ba Khadijan dariya. Ita a lalle yayata ta yi dacen mijin aure. Daurewa kawai take, dan babu yadda za ta yi. Dan ne feelings ɗinta take, dan yana neman ya fi ƙarfin zuciyarta. Abin damuwar, tun saƙon da ya turo mata bai ƙara waiwayarta ba. Ita kuwa mafarkinsa ya ƙi sakinta, har abin yana kaiwa inda bata taɓa hasasowa ba tsakaninta da Mejo. Tana son shi, da son shi take kwana take tashi. Sai dai bata gama tabbatarwa ba ko yana son ta da gaske, ko kuwa wani Muhammadin yake nufin ba shi ba. A yanzu baccinta ragagge ne, har mama ta soma tambayar ta damuwarta. A dalilin damuwar da ta ga mahaifiyarta tana ciki, ya tilasta mata shirya ta bi ta sha'anin bikin Kaltume, domin ta kwantar mata da hankali. Kuɗi masu yawa ya danƙa momi a kan su yi masa tsaraba. Wannan ya sa kafin su tafi suka biya ƙaton shagon nan na Ikhlas, suka ɓarnatar da kuɗaɗe kafin suka miƙi hanya. Farida ce kaɗai babu a cikinsu, a can gidan yayanta za ta zauna saboda makarantarta. Gidan ya zama ya mishi girma. Alal haƙiƙa ya yi kewa matarsa. Ta saba mishi da abubuwa da yawa na kulawa. Kwana biyu da tafiyarsu, yana kishingiɗa akan kujera yana tunani. Bai mancewa rabansa da Khadija tun haɗuwarsa a hanya. Yana buƙatar ganinta, haka nan muryarta yake muradin ji. Da haka kawai ya miƙe zaune ya danna kiranta da asalin lambar wayarsa. To ai ɓoye-ɓoye ya ƙare kuma, lokaci ya yi.
Wannan haka yake, shure-shure kuma baya hana mutuwa. Ta, na ji na gani. Wai ni ya wannan abu zai kasance kenan? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.